Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗan sarki ne, kashi na 7. Sarki ya ce haka ne, ɗazu na je na duba Sultan, jiki ya soma sauƙi. Mira ya murmushi ba tare da ya magana ba ya tashi. Hidaya ta matso da sauri ta riƙe hannunsa gam gudun kar ya je ya barta. Afiya na zaune a ƙasan traditional carpet ta sarauta. Gefen ta Sultan ne zaune tana ba shi abinci ya ƙi karɓa. Duk ya zubar a ƙasa, ya yi wa wurin kata-kata. Dama haka take wahala da shi kafin ta samu ya ci wani abu. Aiman ya shigo hannunsa riƙe da na Hidaya. Yasmin na ganin ta, ta zo da gudu ta rungume Dadi tana murna. Dadi ya zo da Hidaya, a nan za ta zauna mu yi wasa. Ya da kai yana kallon su, ita ma Hidaya baki ake ta washewa an ga Yasmin. Dadi sannu da dawowa, Amira ta faɗa daga inda take kwance. Bai kula ta ba kuma bai amsa ba, ya mai da hankalinsa gun Afiya. Gimbiya ba magana ne? Ta ce hankalina na gurin yaron nan ne, sannu da dawowa. Yau abincin ko kaɗan ya ƙi ya ci, ko ci da safe ma bai sha ba. Zubarwa ya yi dubi yanda duk ya yi rama kamar ba Sultan ba. Haka zai ci gaba da zama da yunwa ne? Ya ce komai a hankali ake bin sa Afiya ki. Ya yi shiru sakamakon tambayar da ya ji Hidaya tana yi masa. Dadi, shi menene yake ci haka duk ya zubar a ƙasa? Ya ce abinci ne. Wannan shine kalar naku abincin? In je in ci ko akwai daɗi? Ya gida mata kai, ta isa da sauri ta zauna daidai lokacin da Sultan ke ɗibar abincin yana zubarwa. Ta ɓata fuska haɗe da saka hannu ta fige hannunsa sosai tana faɗin waye ya gaya ma ana zubar da abinci a ƙasa? Baka san darajarsa ba ne? Ke wa ce ki da ke? Ke wa ce ki da ke shi? Ta ji murya Afiya daga sama. Ta juya tana kallon Afiyan kafin ta ce wa ce ya zubar da abinci a nan? Kafin Afiya ta magana ta mai da hankalinta gun Sultan da ya sha jinin jikinsa cike da tsoronta. Tunda yake cikin wannan lalurar ba a taɓa dukansa ba kuma sosai ya ji zafi sai tsoronta ya shiga zuciyarsa. Ta nuna sa da yatsa idan ka ƙara zubarwa rinƙwashi zan maka aka mai zafi kuwa. Ta matsa ta saka hannunta a abincin ta soma ci da sauri. Mira na tsaye yana kallon su, yarinyar mamaki take bashi sosai. Sultan na ganin yadda ta yi shi ma ya matso ya saka hannu cikin tsoro. Ya ɗebi abinci yana kallon ta ko za ta dake sa, ya ga bata yi ba. Sai ya soma yin yadda ya ga tana yi, ya fara ci da kansa yana kallon ta. Shiru Afiya ta cike da mamaki tana kallon Mira, ya gyaɗa mata kai cikin murmushi. Hidaya ta matsa kaɗan daidai kunnensa yadda kowa ba zai ji ba. Magana take masa cikin sirri amma duk wanda ke falon yana ji. Ya sunan mamanka? Ka ce ta zo ta ƙara mana wani abincin, wannan ba zai ishe mu ba. Ni kaɗai ma zan iya cinye sa, gashi kai ƙatuwar loma kake yi, baka ko tsayawa ka huta, kana tsoron kar na cinye na barka ne? Sultan bai ma san me take yi ba, hankalinsa baya kanta. Ta ɗauki kwaf na ruwa ta sha tana sauke numfashi. Ganin yadda ta yi shi ma da sauri ya ɗauki kwaf ɗin ya shanye duka ruwan, ya jefar yana ƙoƙarin sake saka hannunsa. Ta ɗauke plate ɗin abincin tana faɗin, ai ka ma fi ni ci ma, ka ci rabanka. Ƙatuwar lomar da kake yi uku ɗin tawa ce. Sultan shi ma ya taso yayo kanta, ta soma zagayen falon tana dariya. Shi ma ya ɗauki kwaf ɗin da ya jefar ƙasa ya bi ta da gudu yana dariyar, suka soma zagayen falon. Wannan ne karo na farko da suka soma ganin dariya a fuskarsa tun bayan lalurar da ta same sa. Hidaya. Mira ya kira ta yana kallon ta, ta ƙaraso tana kallon sa cikin dariya. Daidai lokacin Sultan ya iso gurin, bai yi wata wata ba kwaf ɗin da ke hannunsa ya buga mata aka. Ta saki ƙara tana dafe gurin. Allah ya ƙara, Amira ta faɗa tana dariya sosai. Kuka sosai Hidaya take tana dafe da gurin. Afiya ta riƙo hannunta tana faɗin wannan da kike gani ba shi da lafiya. Ki daina wasa da shi idan ba haka ba dukan ki zai ta yi. Ni ba zan yarda ba sai na rama. Ta ɗauki kwaf ɗin Mira ya ce kar ki soma. Maza ajiye kwaf ɗin nan ki share hawayen nan ki zo nan. Ba don taso ba ta yanda ya ce amma ta ƙudura a ranta sai ta rama. Ya ce je ki zauna a can ga Yasmin za ku yi wasa. Idan na ji faɗa ko hayaniya a falon nan duk sai na dake ku. A sanye Hidaya ta juya ta nufi inda Yasmin ɗin take. Sultan na ƙoƙarin binta, Mira ya yi saurin riƙo hannunsa ya ja sa zuwa ɗakin su domin basa drugs ɗinsa na wannan lokacin. Gimbiya ina ƙara neman wannan alfarmar a gurinki na riƙon Hidaya hannunki. Afiya ta ja numfashi tana kallon sa kafin ta ce, ka sani, ba ni da saurin yadda ko sabo da mutum, musamman akan wanda ban sani ba, ban san asalinsa ba. Irin haka ne kake riƙon mace idan ta girma ta yi ƙoƙarin karɓe maka miji. Ya aka yi da Jidda da uwana akan El Mustapha? Ita fa ‘yar uwarta ce, ni wannan ba ni da alaƙa da ita fa. Wani murmushi Yarima yana kallon ta ƙasa-ƙasa kafin ya riƙo hannunta yana murzawa a hankali. Me yasa kike irin wannan tunanin akan Hidaya? Ƙanƙanuwar yarinyar da bata san komai akan rayuwa ba. Sa'ar ‘yar cikinki, ni Aiman har kike wannan ma tunanin a kaina? Ta tare baki tana faɗin me yasa ba zan yi wannan tunanin ba a zamantakewar mu? Ban taɓa tunanin zaka iya kawo min wata a gidan nan ka ce na riƙa maka ita ba. Me yasa zuciyarka ta amince da wannan yarinyar? Me yasa sai kai ne zaka riƙa ta? Ba ta da dangi ne? Ya ce ko tana da su ko ba ta da su ban sani ba. Ban san inda zan same su ba.
Ban san garin da suka fito ba. Amana mahaifinta ya bani. Ya kike so na yi, Afiya? Ko na je na jefar da ita a hanya ne ta shiga duniya, rayuwarta ta lalace, walau shaye-shaye ko zina ko sata, idan ya so gobe kiyama Allah ya kama ni da laifin ƙin riƙon amanar da aka bani? Sai jikinta ya sanyi, ta kasa kallon sa. Bata san dalilin bugawar zuciyarta da ƙarfi ba. Ya ci gaba da faɗin, ki zauna da ita na ɗan wani lokaci. Zan nema wa Fuad aurenta. Ya faɗa can cikin son gwada ta. Ta yi masa wani kallo bayan ta tashi daga inda take zaune. Me kake cewa haka? Ka nema wa Fuad aurenta akan wani dalili? Me yasa dole sai ta zauna a family ɗinmu? Ita ɗin jinin sarauta ce? Fuad ba zai aure ta ba, ɗana ba zai auri wannan yarinyar ba. Ya tashi yana faɗin, ina da iko akan Fuad ko ba ni da shi? Baka da shi, Aiman. Na fi ka iko akan Fuad, yaron yayana ne, kuma kowa a duniya da dangin ubansa yake alfahari, ba na uwa ba. An zo gurin, Mira. An zo gurin. Mira ya faɗa a zuciyarsa kafin ya ce, "Fine and good, Afiya. Ni kuma zan nuna maki ƙarfin iko na akan Sultan. Shi nawa ne, kuma shi ma ɗin da dangin ubansa yake alfahari." A tsorace take kallon sa idanunta buɗe. Ta ce, wani Sultan ɗin kake magana, Aiman? Sultan nawa da bai da lafiya, bai san kansa ba. Kake son cutar da rayuwarsa? Me yasa kake son haɗa shi da macen da bata da asali? Wannan banzan yarinyar da kowa ya gama sanin an lalata rayuwarta, wallahi baka isa ba. Sultan auren gata zai yi, auren jinin sarauta, kuma budurwa shar a cikin leda. Ta juya ta fice a fusace. Numfashi ya sauke a hankali kafin ya fusgar da iskar bakinsa. Dama ya san Afiya ta fi kowa matsala da kafiya a wannan family ɗin. Su kuma tana a wannan family ɗin nasu, kuma tana samun goyon baya a gurin sarki. Tabbas idan Afiya ta amince da wannan auren, babu wanda ya isa ya hana. Dubi da abin da yarinyar nan ke cewa an ɓata rayuwar Hidaya. I know what to do insha Allah. Yasmin, ya sunan mamanku ne? Mami ake ce mata. Ya sunan taki mama? Ta ce, ni ba ni da mama, amma ina da baffa. Dadin ku ya ce ya tafi ya dawo, kullum ina jiran sa. Yasmin za ta yi magana, Afiya ta katse ta tana faɗan, Yasmin, get ready, lesson teacher yana jiran ku. Ina Amira ta shige ne? Ni ban sani ba mami, amma ni yau da Hidaya zan je lesson. Afiya ta kalli Hidaya kafin ta maida kallonta ga Yasmin. Kada ki bata min lokaci, dukan ki zan yi. And again, an jima ba zan fita da ke unguwa ba. Sorry mami, Yasmin ta faɗa kafin ta bar falon da gudu. Afiya ta fice ta bar falon, ya rage Hidaya ce kawai a falon. Ba abin da take sai kalle-kalle. Fitowar Mira ya saka ta juya tana kallon sa da sauri, suna haɗa ido ta sakar masa da murmushi. Shi ma murmushin yake yana kallon ta. Hidaya ce kawai zaune a nan. Su Yasmin sun je lesson kenan? Ta gyaɗa masa kai kafin ta nuna masa wani abu tana faɗin, Daddy, wancan menene shi? Ya yi shiru kafin ya ce, CCTV kyamara ce. Menene amfaninsa? Ya ce, amfaninsa yana da yawa, Hidaya. Kin ga ko ina a gidan nan babu inda babu. Ta yi shiru ba tare da ta ƙara magana ba. Kallon ta ya ƙara yi kafin ya ce, kina so ki fara karatu? Ta yi saurin gyaɗa masa kai. Ya ce, yauwa Hidaya. Zan saka ki a je da ke school na su Yasmin a yi maki komai, kin ji? Ta yi murmushi tana kallon sa kafin ta ce, amma babu ciwo ko? Ya ce, a me? Ta ce, a karatun. Ni ba na so na ji ciwo, ta faɗa tana tunzure baki. Ta ba shi dariya sosai, ya juya ya nufi ɗakin Sultan, har lokacin bai tashi daga barci ba. Ya duba agogon da ke hannunsa, allurar barci ta awa 3 ya masa. Tuni barci ya ɗauke Hidaya a gurin. Sai neman faɗowa take daga inda take kwance. Afiya da ke fitowa ɗakin su Amira ta dube ta, kamar ta ƙyale ta kuma sai ta je tana gyara mata kwanciyarta. Daidai lokacin Mira ya fito ɗakin Sultan. Suna haɗa ido ya sakar mata ƙayataccen murmushinsa. Ta tsuke fuska tana faɗin, saboda Allah na yi, kada ka yi tunanin na sauko da zuciyata ne. A hankali ya tako zuwa inda take a tsaye kafin ya ce, ni ma saboda Allah zan riƙe ta hannu biyu amana kuma na aura mata ɗana. Baka isa ba Aiman, kana faɗin abin da ka san ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Sultan ɗina jinin sarauta ne, ba zai auri wannan yarinyar ba. Ita wace ce? Wai me kake takama da shi akan Sultan? Mulki ko sarauta? Ya yi da ido yana kallon ta cikin murmushi. Kin tuna baya kenan yau saboda Hidaya ina takama da duka Afiya. A'a, ka yi takama da sarauta akan wannan yarinyar, ka riƙe ta ka zauna da ita. Ni zan yi mulki na akan yaro na, sam baka isa ka masa auren dole ba. Sam wannan Afiyar da ke gabana ba Afiyar Dr. Aiman Mira bace ba. Wannan Afiyar baya ce ta Prince Aiman Mira. Ya matse ta a jikinsa yana shakar ƙamshin jikinta. Kika ce na zauna da ita kenan? Kin amince na Kallon da ta masa ya katse maganar da yake. Ka aure ta kake son cewa? Ya tsira mata idanu yana kallon ta kafin ya girgiza kansa yana cewa, babu wata mace a duniya nan da zan iya mallaka wa zuciyata bayan Afiya. Ita kaɗai nake so da ƙauna. Allah ya tsine wannan tunanin naki, Afiya. Ya bincike ta daga jikinsa cikin ɓacin rai ya nufi hanyar ɗakinsa. Ta bisa da idanu cikin rashin fahimta. Me Aiman yake nufi idan ta hana auren yarinyar da Sultan kenan, shi zai iya aurenta?
No, sai kuka ya zo mata mai tsanani. Rabon da ya ji wannan kukan daga gare ta har ya manta. Ya je yana kallon ta cikin mamaki, wai me ke damunta ne? Duk ta bi ta da hankalinta saboda ƙanƙanuwar yarinya. Shi har yau bai ga mace mai kishi kamar Afiya ba. Ya dawo cikin falon ya ɗauki Hidaya da ke barci a kafaɗarsa ya nufi hanyar fita. Da sauri ta sha gabansa, wallahi baka isa ka bar gidan nan ba, sai dai ka ajiye ta ta tafi. Ina kuma za ka je? Ya ce saboda farin cikin ki, ki daina zubar da hawaye da mugun tunani akan Hidaya. Zan je na kai ta inda Allah zai tsare min ita, inda za a kula min da ita, na biya da kuɗi na domin a bata kulawa ta musamman. Ina kake tunanin za ka kai ta? Zan kai ta gidan marayu. Me yasa kake wannan tunanin? Idan kai zaka danne naka farin ciki saboda nawa, me yasa ni ba zan taya ka san abin da kake so ba? Ya ja ya tsaya na kallon ta, al'amarin Afiya sai ita. Ka yi haƙuri, na amince zan zauna da ita, amma ba za ta auri ko ɗaya daga cikin ‘ya'yana ba. Mira bai yi magana ba, ya juya ya koma cikin falon. Ya kwantar da ita kafin ya bar falon gabaki ɗaya ya bar ta a gurin. Kusan magariba bayan su Yasmin sun dawo, har lokacin Hidaya bata tashi ba. Afiya ta saka mai aikin gidan ta ɗauke ta a yi mata wanka tare da wanke gashin kanta. Sultan tare da mahaifinsa a toilet, dama kullum shi yake masa wanka safe kafin ya fita aiki da dare idan ya dawo. Yau yana tsaye yana ganin yadda Sultan ɗin ke yin komai da kansa, inda ya kuskure ya gyara masa. Tabbas ba ƙaramin ci gaba suke gani a tare da shi ba. Ya fito ɗakin nasa ne ya bar sa ya ƙarasa wanka. Yana zaune a ɗakin tare da kayan barcinsa ya fito, juyawa yana kallon Sultan ɗin. Ya salam, ya faɗa kafin ya tashi da sauri ya nufe sa da towel ya ɗaura masa a ƙugunsa. In ban da ciwo, yaushe Sultan zai fito haka zigidar, wanda ko ƙirjinsa abu mai wuya ne kafin ka gani. Yana tsaka da shirya sa Fu'ad ya sallama ya shigo ɗakin. Ya gaida Mira yana kallon Sultan. Ya kira sunansa. Duk da bai amsa mashi ba, ya juyo yana kallon sa. Daddy, ka ga yau Sultan har kallo na yake yi fa. Murmushi Mira yayi kafin ya ƙarasa saka masa kayan ya ce, da kanshi ma yayi wanka yau. Allah yana karɓa mana addu'ar mu. Allah ya ƙara mashi lafiya. Amin, cewar Mira. Fu'ad ya shafi sumarsa yana kallon Mira kafin ya ce, Daddy, wata baƙuwa na gani a gidan nan da glass, ita ɗin wace ce kuma? Me yasa kake tambaya? Ya yi shiru kafin ya ce, kawai na ga tana da kyau ne. Mira ya ce she is part of us. Yanzu ita ma ‘yata ce, marainiya ce ita. Allah sarki, Fu'ad ya faɗa cikin shigar tausayi kafin ya juya ya bar ɗakin. Salwa ƙanwar Fu'ad kusan sa'annin juna ne da Amira, 15 years. Tare suka zo da Fu'ad. Tun da ta ga Hidaya ta soma tambayar Afiya, wannan wace ce mami? Ina aka same ta? Me yasa take zaune a gidan nan? Ina mamanta? Ina ne gidansu? Salwa, ba na son surutu ba, kada ki dame ni. Amira ta carab ta ce wai Daddy ne ya kawo ta fa Salwa. Yana cewa she is part of us, yanzu tsinto ta aka yi fa. Hidaya da ke wasa da Teddy tare da Yasmin ta dube ta cikin maraice fuska ta ce, ni ba tsinto na aka yi ba. Baffa na ya je ya bar ni, zai dawo mu yi tafiyar mu. Suka kyarkyace da dariya. Salwa ta ce bata iya Hausa ba, kin ji yadda take magana? Amira ta ce wai a hakan ma ta iya ne, sanda aka kawo ta ko shege ba ta ji a Hausa sai da aka koya mata. English ma ba maganarsa. Suka sake kecewa da dariya suna taɓa hannayensu. Nan da nan Hidaya ta soma hawaye, ta cire glass ɗinta tana share hawayenta. Yasmin ta soma shafa kanta tana rarrashinta irin na yara kafin ta ce, ai ke ma Salwa baki iya French ba. Ke da Amira ko ranar ni na koya maku yanda ake gaisuwa, kuma ba zan ƙara koya muku ba ko mun je school tunda kuka yi wa Hidaya dariya. Salwa ta tashi tana faɗin wallahi zan buge shegen bakinki. Can't you call me Aunt Salwa? Dole sai kin kira sunana? Ba respect? Amira ta ce she don't have respect for elders, ta raina mu ne. Yasmin ta riƙo hannun Hidaya tana murguɗa bakinta. Ta ce ai kuma you don't have respect for your younger, younger one. In ba haka ba Hidaya baƙuwar mu ce, me yasa kuke mata dariya? And again, na ji kuna hirar Yaya Sultan da Yaya Fu'ad. Ta nuna Amira tana cewa ke kina son Yaya Fu'ad ko? Ta nuna Salwa tana faɗin ke kuma kina son Yaya Sultan ko? To duk ba sa son ku saboda ba ku da kirki. And again, ku ba types ɗinsu ba ne ba, kuma sai na ƙara wa papa, sai na gaya wa papa kullum zancen samari kuke. Har ta juya za ta fice Amira ta finciko ta tare da Hidaya. Tana ƙoƙarin kai mata duka, Afiya ta riƙe hannunta. Daidai lokacin Amira ya fito daga ɗakin Sultan. Ta ce idan kika sake kika ɗora hannunki akan Yasmin, zan yi matuƙar ɓata maki rai a gidan nan. Maza ku bar min falo kafin raina ya ɓaci a kanku. Yasmin ta juya tana kallon Mira. Yauwa Daddy, kaga Salwa da Amira sun saka Hidaya kuka ko? Wai tsinto ta aka yi suke cewa, kuma suna mata dariya bata iya Hausa da Turanci ba. Ya dubi Hidaya kafin ya ce Yasmin, ku je ku yi wasa a ɗakin ki, kin ji?
Ta ja hannunta suka bar wajen. Ya dube su yana nuna su da yatsa. Ya ce, akan wannan yarinyar Hidaya, ku kiyaye ni fa. Ban taɓa sa hannuna da ki wani a cikin ku ba, amma akan ta zan fara. Amira ta fashe da kuka tana barin gidan gaba ɗaya, ta nufi gidan sarki. Salwa ma ta bi bayanta. Da daddare dukkaninsu sun hallara dining gurin cin abinci. Hidaya sai zara ido take tana kallon kalolin abincin da aka jera. Kowa ya zaɓi wanda yake so ya ci. Ta rasa na zaɓa sai haɗiyar yawu take yi. Ta masu saurare.